Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkaku da sake kasance da mu a wannan ranar ta yau Talata akan tashar telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan zo muku a daidai wannan lokacin. Shirin kuma na tattaunawa ne akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. To a wannan makon dai abin da shirin namu zai mai da hankali a kai shine a ranar 10 ga wannan watan da muke ciki, a yayin wani bikin damƙawa shugaban ƙasa kammalallen rahoton babban zaman taro na ƙasa da aka gudanar a nan Yamai. A lokacin da yake jawabi, shugaban ƙasar ya yi amfani da waɗansu kalamai, shine wato yafewa juna da kuma yi wa juna afuwa da manta abubuwan da suka wakana a baya. Wannan waton kalamomin da shugaban ƙasar ya furta kusan za a cewa ya bar baya da ƙura ko kuma ya tada ƙura a shafukan sada zumunta na zamani da kuma sauran waton guraren zaman jama'a, wanda da dama daga cikin mutane sun ba wannan kalaman nasa waton wasu irin fassarori. To sanin kowa ne dai cewa duk aka ce shugaba, burin shi shine ya ga kawunan 'yan ƙasa sun haɗu, sannan kuma yana fatan ganin cewa an kasance cikin yanayi na yafewa juna da kuma manta dukkan waɗansu abubuwa da suka faru a baya. Ba don komai ba, samun haka ɗin ne zai ba shi damar jagorancin al'ummar da yake jagoranta da kuma sauke nauyin da aka ɗora masa. To akan haka za mu tattauna tare da malaman da muka gayyato a cikin wannan zauren da mu ji menene ra'ayinsu akan waɗannan kalaman na shugaban ƙasa. Shin ƙasar nan ta Nijar tana buƙatar waɗansu ci gaba da furta kalamai na tashi-tashinan da kuma neman tada jiyojin wuya a wannan lokacin da muke ciki da ƙasar take fuskantar ƙalubale nan da can? Malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren, a dama ta hagu kuma su kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Dr. Nafi'u Wada, shi ne ke jagorancin haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na CERC. Dokta, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Malam Sumaila Ahmadu, yana ɗaya daga cikin masu yin fashin baki da kuma yin nazari akan al'amuran yau da kullum. Sumaila, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin akwai Dr. Malam Hassan, masanin dokokin shari'a ne a fannin musulunci, kuma yana ɗaya daga cikin masu yin fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Dokta, barka da lokaci. Dokta, barka da wani lokaci.
Barka, Zakari.
Fatan mun gode da karɓar mu. Alhamdulillah. To Usman, da kai zan farawa. Wannan kalmar da shugaban ƙasa ya furta ya haddasa cece-kuce da kuma fassarori daban-daban. Ban sani ba, a naka ɓangaren wace fassara kake ba kalaman da shi shugaban ƙasar ya furta? Shin ya dace ya yi su a matsayin shi na shugaban ƙasa ko kuma yaya?
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Muna isar da godiyarmu zuwa ga 'yan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu da ku kanku gidan tele na radio na Canal 3. To ita dai in aka ce shugaba, kowane iri ma shugaba ne. Kenan a ƙarƙashin shi akwai al'umma. To ita kuma al'umma a kullum a ɓangaren shugabanci so ake a gina al'umma bisa kan al'amari wanda yake da mahimmanci kuma al'amari na gari. Yo shi yanzu kamar shugaban ƙasa Tchiani, fitowa zai riƙa cewa mutane a in an muku abu kar ku yarda, akwai jagoranci a nan? Sannan abin da nake so nan wurin fi sabilillahi, in banda mun shigo wata duniya, wani lokaci wanda ba a san ba ma me ake so ko kuma me ya kamata a yi. A zance na cewar a haɗa kai a fuskanci ƙalubale wanda muke ciki, to nake ganin menene ma abin ciccira shi da cece kuce da sauransu. Misali, in ka ɗauki yau a tarihin duniya, mu a nan dai Nijar ana yin Concorde da yi. Concorde, me ake ne da ita? Menene hujjar yin ta da ake yi? Yan uwanmu ne suka ɗauki makamai a wani lokaci suke kashe mutane, suna kwashe kayan mutane ko? Aka komo aka daidaita, har ma aka ba su wurare a cikin hukuma ta gwamnati, ake sallal bisa kan cewar sun komo an bar wannan magana. Wayanda aka kashe yan uwansu da wanda aka ƙwace musu kayansu, ya ga da aka ce an yaye, ai dangana suka yi. Sannan yau in ka ɗauka Rwanda, Ka dubi irin rigingimu da suka yi, su aka haɗa su rigima suka kashe kansu wajen sama da mutum 800,000. Yau sun bar wannan zancen, Rwanda ce a gaban su. Yau ya take babban birnin Rwanda? Akwai lokacin da magadinan garinmu suka tafi ziyara don su ga babban birnin su yadda ya samu ci gaba. To nike ganin shugaba mai hankali wanda yake jagorancin kowace irin al'umma ya ce to jama'a a haɗa kai, a nemi juna gahara don a cinkari matsaloli na ƙasa. To menene abin cece ku ce ana? Shi mutum ya yarda a samu haɗin kai a cikin gidan shi, a samu su samu haɗin kai na famun su, a samu haɗin kai na ɗiyansu, to kuma ba su raba ƙasa ta haɗa kai. Yadda da kuka samu, yadda kuke da haɗin kan a cikin gidan naku da ku da su wane ne, idan ƙasa ta samu rashin haɗin kai, wannan haɗin na kan naku ya zama banza, magana ƙasa ake. Yau kuma duk mai hankali, duk mutum wanda yake da hankali yake da imani, a tarihin ƙasar mu mu taɓa shiga yanayi irin wannan ba. Kuma idan muka ce za mu yi rikici da waje, ko mu komo mu tsakanin mu bin mashiri da juna, me muka ce? Mu cuci yaranmu na baya, mu wargaza ƙasar su su rasa ta, ko kuma ne za yi magana wadda ke akwai a yanzu fi sabilillahi, tunani mai muhimmanci da makoma wadda take da muhimmanci kowane ɗan Nijar, ya za mu yi mu girka bayanmu bisa kan ko a su ma girka su za mu yi bisa kan gaba da jayayya. Ai mun ga consequence ɗin gaba da jayayya, me ya jayo mu, wace karuwa muka samu, asarar nawa muka yi duka daga tarihin in ka ɗauko fiye da shekara 30, irin wannan cece kuce, gaba da sauransu. Sai dai kuma akwai wata matsala fa. Wannan abubuwan da kake gani da masu cewa ba su yarda ba a yayin da akwai wanda suke amfani da wannan abun shine jarun su. Rashin wannan ba a shirin waɗansu soji suke kawai in aka shirya ɗin su sun rasa abin da suke samu. Akwai wanda suke amfani da wannan abun, suna ɗaki a kwankwance su, wannan shine makaminsu, shine jarinsu na cewar kar a kullum kawai mu tafi cikin wannan bai san wannan, wannan bai amince da wannan. To ina dalilin jaraba wannan? Menene dalili? Al'umman mu bayan mu ma haka muke so su biyo su tafi, shikenan kawai wani bai na ji wanda suke kashe mu su zo za su kashe mu, yan ta'adda suna ware wannan dan wajen wannan ne ko kuma wannan bai san wannan. Halibe mu suke yan Nijar ake cewa. Ko ai bisu wariya su ce a wannan dan wajen wannan ne ko kuma wannan. Kuma yau a tarihin duniya yau fa zancen da ake, duk ƙasar da ka tashi ka tahi, abin da zaka fara tambaya in baka saba zuwa ba ƙasar, baka san ba ko ta zaka yi na yan Nijar suke. Baka wariya wannan dan ina ne, wannan dan ɓangaren kaza ne. Wannan abubuwan da aka riƙe na sukadirin wannan yan Nijar wanda suke waje, gudunmuwa da suke aikowa da sunan yan Nijar ne, ba da sunan ɓangare ba ne ko wannan bai san wannan. A gudunmuwa ce suke turawa da sunan yan Nijar gabaki ɗaya. Kenan haɗin kai ne su ma can gare su, kuma suka ganin ma an samu suke turo duke su. A wannan abin da aka riƙe na sukadiri, gudunmuwa miliyoyi ƙasashen waje, yan Nijar na waje na Saudiya ta ma suka yi musamman suka kawo gudunmuwa sunan kowa ya gani. To ai a cikin gudunmuwa da suke kawa bisu wariya wannan bai san wannan ko wannan mai san wannan ne ko wannan ɓangare ne, magana ƙasa aka ce. Yo kuma da jagora yo kun gane ba, yo kamar yanzu ne kurin ɗiyanka suna faɗa za a raba, in ce ka raba, me saka ɗauke ni sakare ko kuma da imani? To haka ne fa tsarin ya shi kenan. Cani kurin ya zo ce yan Nijar ruwan da aka ma ba daidai ba kai yarda, yaron nan zai bar ikon ranar za mu ce mishi sabka, babu hankali kenan. Radda kaga shugaba ya ce ma yan ƙasar shi kar ku yarda ku zauna lafiya, kuma duwan da aka ma ba daidai ba ya rama, ya kaga ya suwa zai shugabanci ba zai shugabanci mu ba. Mun san ya huta daga cikin tsari, dole ya ja kuɗa. Duk kuma unwa ake so halo ɗauki ƙasar, in kuma bambancin ra'ayi ne na siyasa, unwa ake so ɗauki ƙasar, kai duk yadda kake son shi kai san ya zo ɗauki ƙasa haɗaɗɗen ƙasa wadda al'umma ta take haɗe, dan babu wata ƙabila ko wani ɓangare da ya isa mulkin ƙasar nan shi kaɗai. Kenan tunda baiwa kenan haɗa kan al'umma ya zama wajibi, ya zama dole.
Na gode saboda muna sake da barin da gare ka dakta. Dangance da wannan kalaman na shugaban ƙasa wanda ya haddasa cece kuce, waɗansu ma za ka ji muryoyi da ke yawo a shafukan sada zumunta suna cewa ai tun da shugaban ƙasa ya karɓi mulki bai taɓa yin magana wadda ta ɓata wa 'yan Nijar rai ba kamar wannan maganar. Waɗansu waɗanda kamar yadda waɗansu ke cewa. Ba sani ba naka ɓangare, kai wace fassara kake ba maganar tashi da kuma irin abubuwan da suka biyo baya?
Ok, to muna matukan muku godiya da wannan kiran da kuka mana don mu yi muhawara bisa kan wannan maudu'i na bisa kira ga Wanda shugaban ƙasa yi, General Tchiani, ya ce duka 'yan ƙasa ya kamata a riƙa yahewa juna kuma a riƙa manciya. To wannan kiran da ya yi, kawai mutane ne dai suka so su sa ruɗi a ciki. Tunda in ba don ruɗi ba da ake so a sa, duka shugaban ƙasar da aka yi a Nijar, na farar hula ne ko kuma soja ne, duka suna irin wannan kiran. Kuma tarihi ya nuna duka sarakan gargajiya, ran sallah, ran azumi, ran menene, ran juma'a, duka suna kiran mutane suna cewa a riƙa yahewa juna kuma a riƙa mance baya. Amma kuma bai ya hanawa in ka zo kai ƙara wajen su su maka shari'a. Kenan dan yayi wannan kira, bai kamata ba mutane su sa ruɗani a ciki, su nuna cewa kamar bai dace bai yi irin wannan magana. Tunda yo yanda suka so, so zai iya ce kawai 'yan Nijar ku huto, kowa ya gwabshi kowa, ko kuma ya ne suke ni, ko kuma an maka laihi ka wa kanka shari'a. Haka nan ne mutane suka so. Kuma mutane da suke nuna cewa kamar dan ya ce a yahewa juna a mance, kamar akwai waɗanda suka riƙa cikin Kamar yana kare wasu, ko kuma suka riƙa haɗi ma a cikin yanar gizo-gizo suna cewa ai wannan magana tashi bai dace ba don saboda akwai ma abin da ake koya ana karanta tarihi.
Wani yake karewa.
Yau ai tarihi ba kowane tarihi ba ne ake badawa. Tunda a yau in aka ba da wani tarihin wanda zai tada zamna tsaye, kenan ina unhwanin irin wannan tarihin? Ko tarihin da ake karantawa ba tarihi ne wanda ake karantawa a gaya muku ga yanda abubuwan aka yi, amma ba dan a ce ku koma ba ne ku ɗauki fansa bisa kan abin da aka muku. To shine kiran da ya yi, ya ce a riƙa sulhu tsakanin juna kuma a riƙa manciya, don saboda in kuka ɗauki zaman ƙasa da aka yi gaba ɗaya, ai littafin da suka bashi cikin kundin da suka bashi a page ta 21, in ka buɗa akwai inda suka rubuta "encourager le pardon". Su suka rubuto shi. A ƙarfafa yahewa juna. To dan ya huɗu haka nan, me zai sa a ce matsala ne? Alhali duka wa'in delegate da suka zo suka yi muhaura a bisa da wannan kundi na ƙarshe wanda aka ba President General Tchiani, a page ta 21 an rubuta "encourager le pardon", a riƙa yahewa juna da sauransu. To dan ya haɗi, me zai kawo hadda cewa kamar bi dace bai yi wannan magana, ko kuma su muna tare da shi, tunda ya yi wannan magana mun huta tare da shi? Abinda mutane za su diba, in kana tare da mutum, kal ka yi tare da shi don wane yana tare da shi. Akasari mai yawa a Niger, waɗanda suka huto gungu da gungu suke cewa sun kama wa jauren majalisa na CNSP, kowa din da akwai wani nashi ne a ciki. Kuma da irin wannan hankalin ba a gina ƙasa. Ya kamata mutane su san cewa shugaba shugaba ne. Yau shi ɗaya ne zai yi magana ta yi tasiri a bisa kan ƙasar mu ta Nijar. Duk wani wanda zai yi magana ba wani tasiri za ta yi ba, tunda zamani ne Allah ya kawo, kuma Allah da ya kawo zamani shine a bisa zamanin a yau dai a bisa ƙasar mu ta Nijar. Dan ka hutu ko ta yanar gizo-gizo ko ka zo ka riƙa wulaƙanta shi, ka wulaƙanta kanka ne, ka wulaƙanta ƙasarka. Kuma wancan wanda kake tsammanin yana tare da shi, a ji kuke shi zai yi wanda ya yi, ko wani ya zo sai ya yi kiran a yahewa juna, sai ya yi kiran a yahewa juna. Tunda abin da za ku diba ku gani, musamman abubuwan da suka rubuto da yawa, in ba ya yahewa juna ba aka yi aka mance baya, zamna tsaye ce za a tada. Shi da ya ce a yahe wa juna, a mance, kamar yadda Bahaushe yake cewa wuta ta mutu murhu, haka nan ne ya kira jama'a. Amma in wannan tada zamna tsaye za a yi, ai akwai kishin gilla da yawa wanda aka yi. Kowa ma sai zo ya ce sai an mishi abin ga. Kuma wannan magana da yawa mutane ne suke ba ta fanni daban-daban. Shi bayan wannan abin da ya faɗi, bai zo ba ya ce ba shari'a ba ce ba ai ba. Wannan sheri ne mutane suke, tunda bayan wannan bai haɗu ba ya ce ba shari'a ba ce za a yi ko kuma menene. Kuma irin wannan kamar ka shiga nazarin mutum ka ce wane da ya faɗi kaza kaza ne yake nihi, to wannan yana iya sa ka yarda. Yana iya ka sa ka yarda tunda shi bai haɗi ba ya ce kaza ne yake nihi yayi. Kuma ai bai ce ba ba a shari'a. Kuma ni hallau a nan Nijar da na ga mutane suna kama wannan magana tashi suna gama ta da shari'a, wai shi ni mutum in ya tabbata wani Bi mishi daidai ba, ko kuma wani ya ci zarafin ƙasa. Duka ai akwai yanda doka ta ƙasa ta ba da yanda za ka yi takarda ka kawo kotu ka ce kai wane birrai ba wane ya ci zarafi na ko ya ci zarafin ƙasa lokacin da yana mulki ko lokacin da suna mulki.
Na kawo ƙara.
Da a zo ana ta zage-zage ana neman a cakula juna. Wannan bai dace ba.
Gaskiya. Na gode, na gode Dokta, mun sake dawowa bari da gare ka. Dokta, bisa kan wannan zance da ake ta ciccirawa tun lokacin da shugaban ƙasa ya yi wannan furucin kawo yanzu ana ci gaba da yamuɗiɗi a kanta. Ban sani ba ko a naka ɓangare wace fassara ka ba magana ta shi shugaban ƙasa da kuma abun da su jama'a ke faɗi.
To, na farko dai ina waƙen Nijar maza da mata tun daga shugaban ƙasa da kowa da kowa, farkon Allah ba su lada azumin da ake yi,
Amin, amin, amin.
Amin.
kuma Allah ya karɓa.
Amin summa amin.
Ba a hana mutane da irin maganganu saboda matsaloli akwai rashin sani. Shine babban matsalar da annan tana damuwan mu. Zamanin tsohon mai ƙasa, in mutane ba su abu waɗanda ƴan farar hula ne, ƙila shi Amadu suna cikin da Bazoum ya yi kira a Presidence. Ya ce masu duk wanda ya ga an yi laifi cikin mulkin shi, ya ba da izinin a faɗa mishi. Akwai cikin ƴan farar hular da sun ka ɗauko affaire ɗin minista ɗin cikin gida na haraka makamin ne wanda Isuhu ne ya zamo ya ce a ta yi wannan bincike. Kuma wa an minista a lokacin nan Katambe. Sun ka ɗauko shi, ina cikin waɗanda na ce musu a'a, ba haka an ka ce muku ba. Shi in mulki ya riga ya wuce, in kuna da wani laifi kotu za ku kai shi. Yanzu wanga laifi da an ka faɗi gashi ya kamata ku tai ku kai shi kotu da duk makamancin shi. In kun kai kotu kana da 'yancin ku tai ku ce gashi an yi muku zamba. Ita kotu za ta fara ganin mauli'in shaka muke kira shi da larabci. Kun aje takardar ku daidai, kun shigar da ƙara daidai, akwai ƙa'idodi da dole za a tambaya a gani. Sai a ce muku to shi kenan. Ni ce muku amman kamar koyaushe in ya kasance a'a mutane suna mance da abin da doka ta ce, shi alƙali bawan doka ne. Babu wani ɗan ƙasan wanda ya isa ya ce kai ka kama wane. A cikin kundin tsarin mulkin da Isuhu ya yi, akwai doka da cewa ba a iya kama shi cikin wannan kundin tsarin, kuma kowa ya sani, duk 'yan boko na sun sani. To babban matsalolin mu a ganin 'yan Nijar suna da wani abun nan. Yanzu nan shi ya ce a hito ai kama a yafe. Yahewa Allah ne da kanshi ya ce la yuhibbullahu jahara bisu'i min alqawli illa man zalam. Allah bai ma son ma ka bayyana aibin mutum sai in ya zalunce ka. Yanzu in ne wada ya zalunta ina ce mishi wada ya zalunta, amma in ne wada bai zalunce ni ba dan ya shanya abin da laifi ma na ya ambata zaluncin shi saboda bai shahe ni ba. Amma in kama an ka ce maka ya yi abun nan sai ka yi takarda a tai a kai kotu. Yanzu saboda Allah da Annabi wani shugaban ƙasa ko ka san dambu da Hausa kamar cikin sama cikin shugabanci akwai shugabanci shi Amadu ya sani shi da tsohon kai ne. Abin da ake kira dambu wanda ga zamoci shine shugaban mata. To ko dambu kake shugabanci ba ka zako aka ce a'a matan da kake shugabanci in kun ka hito ku zo ku yi faɗa. Ba ta yi haka nan. Balle a ce maka shugaban ƙasa janaral guda wanda ƙasar ga ya santa ba wai bai santa, duk wanda zai yi magana cikin ƙasar ga ka fara daga ɗan siyasa har ga soja ba wanda ke sana wannan ƙasa. Wannan bawan Allah an ka ce a zauna lafiya. Zaman lafiya daban, zaman kakkutai kotu daban. In yau kake buƙata kana da dosan zuwa kotu, hanya buɗe sai ka tai kai. Ba shi da wani matsala kan shi, amma abin da an gare mu zakari, istratejin mu na amfanin ƙasanmu ya yi muna ƙaramci sai istratejin kullum muna son mu kawo ma ƙasanmu rikici. Social media ba doka ba ce da aka ce ta ɗauki hukunci, a'a an farmaso ne take basuwa. Kamar in gwamnati ya ba da an farmaso ga abu sai a faɗa muku kuda ƙyan jarida, to waɗanda an na yanzu kamar waɗanda sun ka shiga abu har masu amshi muku wurin. Sai su zo su kuma su ɗauka su ga akwai fa masu waɗanda ƙya wasu su gani a'a su an ce a tai dole sai an yi kaza. Gwamnati faɗi adda wannan hurumi ya zo ya ce ma kaza ne ba kai ba. To kaga abin da ya sa mun ka ce musu kaman wannan ɗabi'o'i a maishe su baya. In mutum akwai dose ɗin shi da hujja shi kai shi kai shi shugaban ƙasa bai ce ka a kai ba.
Duk wanda adda laifi ana mai hukunci. Amma ku sama cewa wallahi ƙiyayyar da muke da ita yanzu ta yi wadda ta wuce baya. In ma har mutane ba su sani don su san da wannan takwa. Ƙiyayyar da muke da ita yanzu ta yi wadda wuce yanzu. Kenan abin da muke fama, mi ya za mu yi mu hidda ƙasar mu cikin kunya, tunda Allah ya sanya ko ba ka son general, ka san jarumi ne. Ko ba ka son shi, ka san jarumi ne. Na farko abin da muke fatan ƴan Nijar, shugabanci ko in kun ka samu wanda a shugaba, wanda a jarumi, to in kun ka kama mishi wallahi burin ku na cika. Kada kun ka samu jarumi ka ce, saboda me yasa nace maka, uwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ishe ɗanta na kuka, ta ce, "Qum anta rajulun", ka tashi kai tsaye ka mai da kanka namiji. Me yasa? Dan ta iya kama jikin shi. To kenan yau ƙasar mu kan mu sa wani tunanin komi da sauran abubuwa, babu wanda ya hana ba in wa adda dose ɗin shi ta yake, amma ce an kai a zauna lafiya, in an zauna lafiya ka kace saboda general ka zauna lafiya dan kanka ne, dan ƙasar ka ce, dan gidanku ne, ba dan komi ba ne. Kuma dole ne a bisa doka shugaba ya ce a zauna lafiya, ko shugaban mata na kamar da na faɗa muku, ya wanda ake kira Dambo. To dole ce a zauna lafiya, tunda sai da zaman lafiya. Annabi ya ce, "Alfitnatu na'imatu, la'ana Allahu liman aiqaza." Ita hitina Allah ya la'anci wanda ga tashe ta. Ya ce, "Alfitnatu kajjamru", kuma ya ƙara jan hankalin mutane, ya ce hitina kamar ɗan almeti take. Yau in ka kyanna shi, ka kunna shi, sai ka bushe, sai shi mutu. Kadan baka kashe shi ba, shi na iya zama ya kai ga hannunka wurin kai jiwa haka, kai baka sani ba fa, saboda ka yi zahi sai kai gare ka, kai kuma ka jefa ma wanga har abun ya tafi. To shi yasa ake bukatan koyaushe mutane, Allah ya sa mun yi taro an ƙare lafiya, kwamitin ga an yi shi an ƙare lafiya da sauransu. Nan duka abubuwan da za ka iya ka diba, in na cewa ƴan Nijar su hidda abu na image mai kyau, ya kamata a ce shi an kai su ba image da sharri ba. Nan za mu komo muku da shi yadda ya rage ya zo ya ce ai wannan abu. To saboda Allah da Annabi da zaman lafiya, a ce ku zo ku zauna lafiya, mi ya haɗa shi ma da shari'a? Shari'a daban take, babu wanda an ka ce ma ka ai ƙaran shi, kowane ne ya yi laifi ana aika ma shi. Mu abin da mun ka ce ba, ni na ce mai shi shirya shi kundin tsarin mulki na kirki. Don in babu kundin tsarin mulki na kirki ga ƙasa, wallahi na ce maka rikici bai ƙare. Kenan kuma lokacin nan sojojin da sun ka zama sun kama musu, su kuma su zan sun ɗauki amana ƙasarsu. Don saboda ƴan Nijar sun iya kulle-kulle, ba wai yanzu ba ne, kowa riga ya sani, mun san tun daga kudeta ɗin Kunce har bisa yanzu ba, mun san duk yadda mutane suke. To saboda haka abin da muke fatan cewa ƴan ƙasar mu, Nijar dai ƙasa ce wadda ake bukatan a zauna lafiya cikin ta.
Na gode, Dokta.
Yawwa.
Mun sake dawowa. Bari in dawo gare ka, Malam Sumaila. Saboda a samu kyakkyawan haɗin kai na 'yan ƙasa da kuma tunkarar alƙibla na gina wannan ƙasar, na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka kira babban wannan taro na ƙasa da ya haɗa wakilai kusan 700 da wani abu. Sannan bayan kammala taron ne aka yi mishi kammalallen wannan rahoton aikin da aka gudanar. Daga cikin abun da bayanin da ya yi a gaban waɗanda suka kai mishi wannan kundin shine bayan ya gode musu, sannan kuma ya ja hankali akan batutuwa da dama har wannan kalmar ta shigo. Amma sai aka samu waɗansu mutane a gefe, magana yana furta wannan kalmar, ba a dibi dukkan jawabin da ya yi a can baya ba, a kan waɗannan kalamomin guda uku da ya amfani da su, su ne aka ɗauka ake amfani da su, ake ta yaɗawa har bisa yau ɗin da muke wannan maganar. Kamar yadda ka ce ne, shin haka ɗin ne akwai waɗanda suke son su yi amfani da wannan damar don su ƙara mai da hannun agogo baya ga wannan tafiyar da aka sa a gaba kenan, na zance a haɗa kan 'yan ƙasa da kuma mance abin da suka faru a baya?
In ka ɗauki kamar wanda suka riƙa ƙorafi ma, wasu sun fito hili cikin kafafen labaru sun yi wasu ƙorafe-ƙorafe, wanda in aka bi wata hanyar abun bai kyau. Yanzu akwai wanda ya fito ce babu inda aka ce a yahe ma. To ni ban san turanci ba, menene amnesty kuma? Da aka ce amnesty, ɗakin ya kwashi taɗi. To da kaga ƙasa, wani yana iya faɗin abu a taɓa mai, kuma wani ya faɗi irin shi ya yi laifi. Ina zama haka? A nan wurin ina magana adalci kuma ina magana daidai?
Ka yi magana an taɓa ma, na zo na haɗi irinta, kuma an koma ƙauye ɗaya ana suka na, ana zagina. Ko menene amnesty? A cikin ɗakin taron an yi zancen a yi amnesty, aka kwashi tafi. Nan shi ya ce a yi zamna lahiya, a yi wajen kuma an ce a to sai a huɗu mun meye amnesty da bambancin abu ne. Sannan waɗanda suke cewa wai a yi tarihi, in aka ce za a yi wannan tarihi, munan akwai abu, munan muna da magana. In ka ɗauki misali kamar yadda na kwatanta maka lokacin da aka yi rebellion, akwai ya tsohuwa ta an tare ta tsakanin Adarbissanat da wannan, an bubbuge su, an amshe musu kuɗaɗensu, jari ne, kasuwanci take korai da wani atamwa take sai tana kai dukkan su mutane da dama an ƙwace musu kansu. Amma da ranar kai tsaka muka ga kawai an tattaru an ce wannan zancen babu shi, an yahi aka ma toye makaman ko. Yanzu aka ce ai wannan tarihin ana ne mu je mu rama ma uwa mu kashin da wasu. Akwai abin da ba malami ba ne ne, ai akwai inda aka ce wala tajassasu malam koko. Yo me ake niya nan? Me ake niya nan? Sai dai mu zo kawai da an yi kiran sallah mu cika masallaci, mu kashe titi, ko mu huto mu riƙa yin abubuwan da a cikin kashi 10, cikin kashi 100, kashi 19 musulmi ne mu, amma kuma akwai abubuwan da mun san sare musuluncin bai da shi, ko mu zo mu riƙa yi. Ya za mu huta? Ban ma huta. Ban ma huta zakari. Yanzu ƙasar nan sai ta koma duk abin da za ka faɗi, wai in ba wasu bai ya ma daɗi. A'a, sayan ka aka yi, kuɗi aka baka. Haka ne hukumar muke
Haka ne, haka ne.
Ko kai ba cikakken ɗan ƙasa.
Haka ne.
Ina dalilin masu yawa? Ina za mu a haka? Wace duniya ce muke ciki? Wani irin tsari ne muke so? To yanzu yaya ne ake so? In ka zo ka tattaro mutanen ka tambaye su me ya kamata a yi, kuma ba su da mota. Sannan abin da nake so mutane su gane, juyin mulkin nan magana ƙasa uku ce ake, Mali, Burkina ko? Yo ai juyin mulki ma ba iri ɗaya ba ne. Juyin mulkin Mali al'umma ce ta hutu, soji suka kama mata. Na Burkina Faso al'umma ce ta hutu ta tinkari cewar ba ta yarda ba, soji suka kama. Muna barci ne farsa aka ce an yi juyin mulki, wani ma bai yarda ba. Ko? Amma kuma ka duba ga duk tunda aka yi juyin mulkin nan, sojojin nan ƙara tura su ake bisa haɗari. Ka duba da aka ce sojojin Faransa su ta yi, sun amshe uranium, sun yi wane ne, sun kowa ya san bisa haɗari ne suke tahiya. Kuma amma kuma kowa san halo abin da zai ma ƙasan ne kyau. Tunda kowa ya san zaluncin da ake yin ɓangaren abu da shahi uranium da sauransu. To mutanen nan wai kuma a dan magana wannan wadda take, wannan wadda ta cewar a'a a yahe ma juna a haɗa kai. Ga matsayin shi na shugaban ƙasa. Yanzu in ya ci a duk wanda aka zalunta kai yarda, kana tsammanin ƙasar nan a yi minti 5? Ba za a yi minti 5 ba. To kuma a nan wurin fi sabilillahi a cikin tunanin a tarihin duniya, kar Allah ba mu shugaban da zai huto ya ki kashe wuta. Kar Ubangiji ya kawo mu shugaban da zai huto ya haɗa mu tashi hankali. Wannan ban ma fatan shi, ban ma kamnar shi, ka Allah kawo mu shi. Kuma ina so mutane fi sabilillahi akwai fanni da dama, kuma wannan al'amari fa su kansu malamai sun sadaukar da kansu cikin wannan al'amari. Fi sabilillahi sai sun huto sun sadaukar da kansu. In ba haka ba, in aka bi ta wasu mutane fa, ƙasar nan kaman ana wasa da isansu ne kusa da wuta. Ko mutane su ya tara duk ƙasar da ba ta taɓa rigima ba, in ta rigima kayan ta zama ƙasa ko wani abu ne daban. Wai ba a yahe ma juna. Yau ƙasashen Turai suka yi yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, yanzu suka zo suka yi kuɗi ɗaya. Alman da Faranshi. Waye tsammanin Alman da Faranshi a wata duniya wadda za su zo su zamana ma? Eh? Ka gani? To duka wannan ya kamata fi sabila lokaci yayi na a'a mu kalli ƙasar mu, mu kalli bayan mu, mu mance kanmu. Me ya kamata mu kafa wanda ba mu za ta gada ta tayi? Gaba da zage-zage? Ko kuma ban na son ka? Ko kuma dan kana tare da wani ban na son ka? Shine za mu bar ba mu ta zo ta tayi, mun musu adalci, mun taimake su. To a nan wurin malamai sun shigo da su ma suna da aiki. In dai irin wannan haka shi ne za mu tafi da shi, ko kuma yiwuwar da ake cewa refondation, da su da su za a yi refondation. Wancan dan yana tare da wancan ban na son shi, ko kuma ban na son kai baka suna, to kuma to su za a yi refondé to. Kwashe mu ne za a kawo su mutane daban. Mu ne dai ko? To ba za mu iya koyi ba sai mun canza tunaninmu, mun yarda da cewa Nijar ƙasar mu ce, kuma musulmi mu ji tsoron Allah, abin da bai da kyau Yadda ban na son shi to kan so maka shi. Yadda nake so ma kaina alheri to haka kai ma in so maka alheri. Ta nan ne kadai muke iya samun sauƙi irin abin da yau ya shiga gaban mu. Amma akwai abin da fi sabilillahi, fi sabilillahi, yau a fito ma ƙasashen duniya mun ce taron ƙasa kowa samu ido, ko shikenan an kai kundin an ce to a je a haɗa kai don a ceci ƙasa.
Cikin sai a wargaza kuma wancan.
Wasu su huto fafar su rinka cewa ai ina su wannan abin. Yo to mi sunan mu a wurin ƙasashen duniya? Mi za a ɗauke mu a matsayin mu yaƙi? To shikenan yaƙi muke so a yi, shine taron sakamakon taron ƙasar. Shikenan an kai kundi, to shikenan abin da kuka tattara yanzu abin da ya rage kurin ku tafi kowa kai ya rera abin da aka mai. Haka ne ake so a yi.
Na gode, muna sake dawo. Bari da aka Dakta. Kusan tun bayan kammala shi wannan taron da kuma yadda shafukan sada zumunta suka ɗauki zahi, idan ka diba dukkan waɗannan haya-haya da ake yi nan ne cikin Yamai, tana yawa an ka shiga cikin waɗansu jihohi ba su ma san ma wainar da ake toyawa ba. Me yasa waɗansu suke son su nuna kamar duka waɗannan matakai da za su kuma duk wani shawarar da za su ba da daga nan Yamai shikenan kamar magana ce ta ko duka 'yan ƙasar ta Nijar? Ba su duba ƙasar ta Nijar kusan mutum miliyan 27 ne ke da kuma duk suna watsi a cikin ƙasa. Ya kake fassara wannan irin masu irin waɗannan tunani?
To, in kuka diba kuka masu irin wannan tunanin, na farko ana iya cewa mutane ne wanda ba sa bulaguro, wanda bayan Yamai ba su san wata jiha ba.
Duk haya-haya da ake
Ko din haya-hayar da suke, ba su je ba suka zamana da mutane wata jiha suka sanya mutane suke, yaya ne suke mu'amala, yaya ne suke zama da kowa da kowa. Akwai ciki, zan baka ƙaramin misali. Wani na gani yana zage-zage, babba ne ma, har ma ya yi karatu da sauransu. Sai na ce mishi, wai wannan zage-zagen da kake yi, saboda Allah ka taɓa bulaguro? Da ya gaya mini bienvenue wannan bai taɓa bauta.
kaji
Nan kawai shi kawai Niger daga Yamai kawai shi kenan.
Yamai kaɗai sani.
To duka irin wannan mutanen ne daga ɗakinsu sai su riƙa an zamo wasiƙu suna ta zagin mutane, suna ta neman a kunna wuta a ƙasanmu. Na ɗaya. Na biyu kuma akwai wanda suke amfani da irin wannan magana don sun maida ta kasuwanci. Don in babu irin wannan magana tasirinsu babu shi. Babu shi don saboda ba sun je ba su ce a kaza za a yi, kaza za a yi, su kamo kuɗi inda suka saba kamawa don a saurare su.
Za a saurare su.
To akwai irin wannan mutanen da dama a nan cikin garin Yamai. Abin da ya kamata su gane, sai wannan ƙasai tana nan da kwancin da zaman lahiya da girma da arziki, har za ka samu tunanin da za ka je ka sai da irin wannan abubuwa. Kenan kai kal ka duba kamar wani abu dan ya huce kanka, in ya faɗa wani dun uwa su da. Kuma abin da nake ƙara jaddada bisa kan bayani wannan wanda shugaban ƙasa ya yi, wai ho mutane su san da cewa shugaban ƙasa bayan wannan bayanin ho bai ce ba kotu ka ta yi shari'a. Kuma hallo mutane su san da cewa wannan kundi da suka miƙa shawarwari ne suka ba da, ba ho dole ba ne. Mutane su san da wannan. Su zauren majalisa na CNSP da shi shugaban ƙasa su za su diba su ga a cikin shawarwarin da aka ba da wani shawarwari ne za su kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin ƙasarmu.
Wato ba doka ce aka yi ba aka kai musu aka ce ga shi doka kai ba ku yi aiki da shi.
A ba doka ba ce. Tunda me yasa muka ce muku ba doka ba ce? Ai a zaɓen mutanen ma wanda za su tai wajen wannan shawarwarin ɓangaranci aka yi, in gaskiya za a faɗi. To amma da yake waɗanda aka wa ɓangarancin mutane ne wanda suke diba girman ƙasa, mutane ne wanda suke diba neman zaman lahiyar ƙasarsu, ba su huto ba suka yi sanarwa, ba su huto ba suka yi zage-zage, suka haƙura suka ce a yi haka nan in dai ƙasar tamu ta zamna lahiya.
Suka haƙura suka sa ido.
To amma in zawwa za ku yi da an baka hannu kana neman ka faɗa, yo ai mutum sai dawo ya ɗauki hannun shi. Mutane su kiyaye irin wannan abubuwan da ake yi yanzu, ba ho abubuwa ba ne wanda za su yi gadon alheri. Tarzoma gare mu da yawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Na ɗaya, ba a ce ba ba a shari'a. Na biyu, ita kuma shari'a in za a yi ta sai ka kawo ƙara. He ka yi tsaye ka ce ai ga wannan ya yi kaza, Gashi an kawo.
Ka zo da hujjojinka kuma.
Kuma bayan haka nan sai yanda dokar ƙasa ta ce za a yi shari'a. Ai ba don kana tare da mutum ba ne yau kawai don an waye gari kaga mutum ya yi gida ya shiga kawai ka zo kana hasada kana ce a wannan a kama shi. Yau duka akasari mai yawa masu irin wannan magangana bisa kan haka ne, a wane ya yi kaza, wane ya sace. Mutane su diba su gani, in aka ce kuna da ƙasa guda, ɓangaranci na wani jiha, ɓangaranci na wani mun huto jinsi guda da sauransu, duka baya ake sa su a kalli ƙasa. In ma ka ga wani aiki wanda ya dace wani ya kama shi, ka diba ka gani kawai ka kirawo ɗan ƙasarka. A yau in ka diba su Senegal da ake cewa sun ci gaba, da sun wuce irin wannan abubuwan da muke yi.
Wagga cece kuce da ake.
Wannan kuce kuce duk sun wuce irin wannan. Shi yau in ka diba, example ne nake baka misali, in ka diba ɗan Senegal in ya buɗa ya ga wani guri ana son wani, sai ya yi dubara wannan saƙon ya kai ga ɗan uwan shi na Senegal dan ya je ya samu wannan gurin, dan ya san in ya zo ya kawo mai gadi, ya kawo mai share-share da sauransu.
Ɗan uwan shi. Ci gaba ne, ci gaba ne na ƙasa gaba.
To mu kuma a Niger in ka gani sai ma ka keta takardar da ka gaya ɗan uwanka.
Sai ka rihe.
To da irin wannan ya za a yi mu gina ƙasarmu, ko kuma da irin wannan hasada da tarihiya mutane zuciya, alhali shi wannan abu da kake gani duk abin da Allah ya kadarto shi ne za a yi.
Kai baka samu ba kuma wani.
Ka zo kana wa kana wani kai in ba a kama shi ba ka hwasa goyon bayan jauren majalisar CNSP ko ka hwasa goyon firizidan shugaba Tchiani. Yau da za su yi juyin mulkin su sun ce ka goyi bayan su, kai ne da kanka ka kawo kanka, kai ka kawo kanka, kuma kai ne za ka riƙa ce musu dole haka kake so a yi. Haba mutane, ya kamata a ce in ma suna musu ladabi, bai kamata ba su riƙa ce musu in buku ba kaza mun hwasa tare da ku, in buku ba kaza mun hwasa tare da ku. Kenan mulkin ma a hannunsa yake ko kuma in ba haka ba aka yi, mu ba haka ba muka yi tsammani, mun so a ce wane yana kaso kuma mun so a ce wa'annan an sake su. An taɓa shari'a a duniya haka nan ka ce a kama wane amma wa'annan a saki wa'annan.
A sakowa ne.
Kuma in ba haka nan ba, in kuka diba kuka gani, shi President Awaiwa ya ba da misalin na al'oshi. To ai duka in kuka ɗauka kuka gani, ɗauki misalin juyin mulki na Salushi. Mu ɗan uwa aka kashe mana, soji ɗan uwa aka kashe mana, ba wanda ya taɓa jin an tada magana.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Wani yaron mu na gazawa, wa ya taɓa tada magana?
Ƙwarai ko.
Yau in haka nan ne za a yi, bi ma san hawa bi ma san sauka ba, aka gangamo su aka aza su. To in haka nan za a yi, kowa ya ce a lokaci kaza an mai kaza, lokaci kaza an mai kaza, gani kuke mun huta.
Ba a huta.
Wa'annan in kuka diba Rwanda, genocide ma ne suka yi, amma suka gaji kai duk wani gwagwarmaya, duk wani tashin hankalin ƙasa, duka wani yaƙe-yaƙe a zaman sulhu yake ƙariya. Ba a taɓa ba ƙare yaƙi da makami, a zaman sulhu ake. Kuma aka zo aka yi zaman sulhun, ce ake a yahewa juna kuma a mance. Don saboda in aka yahe in ba a mance ba, hallau akwai tada zamna tsaye. Kuma abin da ya kamata wannan a yahewa juna, a wa juna sulhu, kai jama'a me yahi wannan arziki na gina ƙasanmu?
Kuma a ce shugaba ma ne ya faɗi haka.
Kuma a ce shugaba ne ya faɗi haka, a sai a ce kawai a daga yau ni na fasa ma kama mai dan ya faɗi haka, bai ya so a yi shari'a ko kuma bai ya so a binciki tsohon shugaban ƙasa. Duka wa'annan ne magana take, duka nan ne magana take.
Nan ne san take.
To wanda yake ji tsohon shugaban ƙasa ko ya ci zalun shi ko ya mishi wani abu, ya yi takarda ya kai kotu, ya ce shi wani kaza ya yi takarda ya kai kotu, yana son a wa tsohon shugaban ƙasa shari'a. Ba shi kenan ba, da a zo ana ta a ce an yi kaza an yi kaza, ana ta ciccire magana har ana son zamantakewar mutane a lalata shi.
Aka ciccire magana guda, ana ciccire magana. A fara lalata gaskiya. Na gode, na gode Dakta. Dakta, bari da gare ka. Kamar yadda Dakta Wada ya faɗa, duka a tai a dawo wannan kalmar ta shi shugaba Tchiani kawai da yi ta sai aka yi tunanin akwai waɗansu waɗanda yake son ya kare. Kawai a hito a gaya wa juna gaskiya.
Shugaba Tchiani bai da laifi ko misƙalar zarratin matsala masu ikon mu adda matsala.
Eh.
Menene matsala? Yanzu an ce wai rashin ba su yi tahiya ba ne bashi. Kowa ya san bacin mutum a ga tarho laihi na. Shi masanin shari'a na ya san. Kenan ba shi yiwuwa a ce maka yau an ce na ɓaci Amadu gashin nan. Magana yanzu ga furkirar babba take, amma ya kamata a ce an watsa ta ga furkirar ƙanana ƙanana. A nan na ce maka akwai yaro da ake ce ma ɗan gaske, ce ma ya kamata a ce janaral ai mai kudata.
Ƙiri ƙiri ya faɗa ma duniya. In ba an rena masu iko ba, tana yiwa haka nan? Muna da minista na shari'a, muna da procureur, muna da dukkan masu iko, muna da su. Sai a ce ma ƙaramin yaro kuma wata ƙasa wadda in yau an ka buƙaci zakko shi kawo shi akai, ya ce ma a'a, ya kamata a kashe shugaban ƙasa. Wai shi na ide shi a sa mutane tashi hankali. Kuma a sa ido, kuma lokacin da aka komo a ce mana a'a, wai zama ko cikin butali mutum yake ya isa ya faɗi wata magana wata ƙasa. Bai yiwuwa. Abin da muke buƙata, General shi aza gwamnati na aiki, in mutum bai aiki shi sarki shi. Bakin ta kenan, ba a taɓa tafiya ba, shi bar harka shi ga Allah, ya fi mishi sauƙi. Sai tu in ce ya sake ƙasar ga yau, ƙasar ga ƙasar ɗan Nijar na sha gaya maka, in ta yi kyau muna, in ta lalace kai ne. To ɗan Nijar haka suke da, ka gane ko? Ba ta yiwuwa a ce ma yau akwai waɗansu gasar in na sanya masu mace ce wanga ɓacin Cani ƙarara, kuma ɗan Nijar ce. Bari ma magana waɗansu abubuwa, ka gane ko? Wannan laifi na ake, to bari yanzu da wanda dokar da nace maka, sample mutum ka ɓace shi, ai ma tattalin abin za a yi maka, balle a ce ma gudan shugaban ƙasa. Ko muna da police, muna da jandarma, muna da komi, menene kan shi yasa a'a ba a iya ce ai biyan irin waɗannan abubuwa? Tunda in yau an ka ɓace shi, gobe ana ɓaci na, jibi ana ɓacin ka, gata ana ɓacin ka, ƙasa tarbiyyar ta wata lalace ba. To saboda wannan abubuwan da muke son mutane su gane, ran da an ka ce maka an kai magana Yamai, ran nan ƴan Yamai sun ka hidda takarda sun ka ce a kama Isu. Kenan sun samu komai.
Radda yi wannan magana.
Ran da ana cikin taron nan, kana ji ko? Ba Yamai kaɗai ba ce, cikin région takwas ne. Région takwas ne. Kenan Yamai région guda ce. Bai kamata a ce a'a in za ta yi magana ba ce maka a'a ta hidda kanta daban da sauran ƴan uwanta. To, in su matasan na suke da wani abu na abu ne da suna ja mu waɗansu baƙin jini waɗanda suke zaune nan, ka gane ko? Bai da kyau haka nan kan shi. Kuma lokacin nan shi wannan bawan Allah, ka gane ko? Lokaci ni ina Saudiya wani ya kire ni, da lokacin sai da ni ce maka wallahi in Isu ya taɓa bani dala ta, ni ce maka shekara 10 ka muna mulki da shi. Kada Allah shi gafarta mai lahira. Ni ce daga Saudiya an kire shi, ni ce ka gani ni ra'ayina ba harkar kuɗi ba ce. Ina so in ga mutum mai son ƙasar shi, ina so in ga mutum wanda yake abin. Ni ce maka na farko duka abin da wannan bawan Allah zai zo mana Nijar, da sunan Nijar zai zakkuwa. Kenan in kun kai hankuri, sai komai sai shi wuce. Amma ba ta yiwuwa a ce maka a'a ku sanya a'a mutum guda a gaba. Har kuna son waya ku sa ku lalata tafiyar ku. Saboda kamar mi da shi ake son a laɓe muna da a kawo mana wani tashi hankali sabo kan shi. To wannan magana abin da muke son mutane su gane, politiki ce cikin politiki. Ka san akwai abin da muke kira hawariju. Kamar baka siyasa ta ya za a yi a yaudari mutane waɗanda ba sani ba. To saboda haka shi muke bukatan shi dai general ya tsaya ga Allah shi riƙi aikin shi ga abin da za shi kan bakin ta kenan. Kuma lokacin nan shi tsaya a yi dokoki na tsaron ƙasa, saboda ƙasa dokoki ake mata muhimmai na tsaro waɗanda ya kasance ko ba a yi musu kile tattattat sai an ga an yi biyan su, masana sun tabbata ga kowace ga matsayinta. Saboda dalilin min dan kada a zan ƙarshen ta sai an yi abu da baya kuma abu ne. Tanki an kai dokoki, abin da duk doka ta ce da an ba shi kundin tsarin mulkin shi da shi zai mulki. In ka ga shugaban ƙasa sake kundin tsarin mulki, to babu wani Allah ya gyara zai shiga matsala. Shi muke kira diktoriya, da shi ake mulki. To mu abin da muke fatan kada ƴan Nijar su ɗauki kamar wannan harka. Da wannan taron wallahi an yi shirin a kawo hitina da a yamushi a cikin shi. Allah hana. Yanzu abu ya kai surfur ya ƙare. A ce maka a'a ku tai kawai ku yahe ma juna ya zama matsala.
Kuma shi ma yana son.
Me ne matsalar shi? To kalma dai ban ga wata kalmar da a cikin matsala, sai dai mutane sun wani sai su faɗa mana me an matsalar shi. Bai dai cika a tai justice ba. In gobe kake yanzu ma kake da hanya kace a'a Isu ya yi abin da kana da sai ka tai kai justice. Eh.
Na gode.
Ba shi da matsala.
Malam Sumaila, ire-iren waɗannan maganganun wani lokaci sukan fito ne ga 'yan Nijar da ke ƙasashen waje. Wani bi ta hanyar rubuce-rubucen su ne wanda ke nan cikin gida ke ɗora su ma nasu a ci gaba da yaɗa irin waɗannan maganganu. Ya kake ganin wani matakan ne ya kamata a ce an ɗauka don kaucewa amfani da irin waɗannan rubuce-rubucen domin haddasa ruɗani a cikin kawunan mutane?
Yawan nan kuma aiki ne wanda yake tsari ne ake yi wanda zai tunkari wannan al'amarin. Saboda in aka yi tsari, mutane ne ake huddawa musamman wanda za su tunkari irin wannan al'amuran.
Da abun ya zo.
A yi magana ce suke ko su rubuta. To sai a tambaye su a cikin tsarin ƙasarmu, me ya kawo, ya ne aka yi Jori ya takarar dipite a Damagaram? Me ake ni a nan? Bukar Jubbe ya takarar dipite a Maraɗi. Nan mene ne ake ni? Ana nihin a haɗa kan 'yan ƙasa ne, ai ba don ba su da garuruwa ba. Siyasa ce ta a haɗa kan al'umma. Sun san idan al'umma ba ta haɗe, babu yadda za a yi ka yi mulkin, kuma mulkin naka ba zai tasiri ba abada. To wannan su ma waɗanda suke wannan abubuwan. Sannan matsala ta biyu kuma, suna da kuma wanda suke da hannu a nan, abubuwan da suke yi suna aikowa su wanda suke wajen. To kai in banda ma wani irin lissahi irin na waɗansu mutane 'yan uwanmu, yaushe kai da ka ɓure ka huta waje kuma kake tatsa ashana ka miƙo mun, ni da nake cikin ɗakin in sa. Su ma a waje suke, mu ne a cikin ƙasa.
Ƙwarai ko haka ne.
In kuma suka tarwatsa ƙasa, mu ne za mu halaka, su ba za su yi. Su sabko su komo nan da mu da su, su zamna. In Cani ma za su je su dafa ko kuma su kama shi da ƙarfi, babu laifi sai su kama shi suna iyawa. Amma baka daga waje ka riƙa buga ashana kana ba mu, ka ce ku riƙa sa a cikin ɗaki, mu muna cikin ɗakin, kai kana waje. Shigowa za ka yi cikin ɗakin ya mu sa ashanar tare da kai. Kana ciki muna ciki, mu ƙone tunda haka ke so yi. Baka yawo da hankalin mu. To shi yasa nace maka dole sai an samu mutane masu hankali wanda za su tunkari irin wa'annan mutanen wanda a kowane lokaci suna daga waje suke turawa abubuwan da akwai mutumin da wani ya zauna tak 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 ya yi audio. Allah isa mun Cani, in dai bukatarka ka kare Isuhu, muna nan da kai kaza kaza. To wai shi ko ba a nan yake ba.
Yana can waje.
Yana waje. Magana ake yana jin wajen Cote d'Ivoire ke wannan mutum. Sannan akwai gidan radio masu aika rahoto. Su ma nan suna kamo matsala. Sai su zo su tambaye mutum ɗaya a nan cikin ƙasa, sai su tambaye wanda yake waje. Shi ma ya faɗi abin da ya ga dama. To ya kamata wannan tsari a san yadda za a yi, a yi maganin irin wannan al'amarin. Tunda ai mutane ne, su ma mutane ne ko? To dole a tsara yadda za a yi in suka taso a zamanar da su. In suka taso, a'a, muna da hankali, ku dakata kai, mun san inda za ku, ko kuma inda za su riƙa tarra mu a can, mu muna can muna jiran su. Saboda babu hankali a cikin tsarin su wannan. Daga cewa la ila kullum daga cewa a yahe ma juna, yoca aka yi a dukkan majistara su bar aiki, ko kuma a ce aka yi gidan kasan ƙasan nan a saki kowa, ko kuma menene ma ake ne? Kuma zancen da ake shari'a lau. Ba lokaci mutum wai a kai ka ce a yi shari'a kuma ka ce halo mutum ya yi kaso, kenan ka yanke shari'a kawai a ɗarme. Wani zance na wannan. Sannan mutane su gane wani abu ɗaya. Babu wani hankali da zai yarda mu mu yarda a ba Cani ƙarfin shari'a shi ke ɗarmiya shi ke saki. Bai da kyau wannan. Idan shugaba ya kasance haka nan ne, majistara na farko ba za su yarda ba. Yau a ce shi ke ɗarme mutane, shi ke sakin mutane. Wallahi hoto na hoto za su yi da masana shari'a.
A rushe shari'a.
Ba za su taɓa yin rama ba a taɓa bai kuma kan mai fatan a samu shugaban da kawai shi ke ɗarme mutum, shi ke sakin mutum, ƙasa ba za ta zama wannan. Ƙa'idodi ke akwai, dokoki ke akwai. Yanzu haka a matsayin shi da yake mulkin, albashin shi ai ba shi yake ɗauka, ko mutumin da sai ya sa hannu ne ake ba shi albashi ko. To wannan shine ya kamata a nuna ma mutane. Yaƙi ne na cacar baki, waɗanda suke wajen suke da mummunan manuhai, da wanda suke cikin ƙasar tamu suke da mummunan manuhai. Ga so ɗaya ka yi su ɗaya ka yi mu ko lumfashi suke lumfashi muke, tsari ake na hoto na hoto da su. Amma mu hoto na hoto ba na tashi hankali ba ne, a na mu murjiye manufarsu wadda ba ta da amfani. Na mu lalatar da manufarsu, mu nuna duniya cewar al'umma mu a ga abin da ya kamata, ga abin da ya dame mu. Zakari, bara aka yi a wannan taron kaf da aka zo, a cikin takardun an yi magana canjin yanayi, sun rubuta ta. Ruwa fa aka yi ci kabari fa a ƙasa, abin da a tarihi ba a tarihi. Canjin yanayi ko? Yo kuma da mana gata na tana zawa. Sun hudo wata hanya.
Na matakai da za a ɗauka.
Eh? Akwai ma wannan ya ce a su jamhuriyar musulunci ma za a musu. Ka ji wani zance.
Na gode, na gode, na gode, mun sake dawowa.
Amfanin wannan?
Mun sake dawowa. Bari da yake lokacin namu yana hararen mu.
A shawarce, wace shawara ce za ka ba da don ganin cewa an kauce wa ire-iren irin waɗannan ƙananan maganganu waɗanda bai kamata a ce kullum ana mai da hankali a kansu ba?
Ni shawarar da zan ba da, ya kamata duka mutane, dangi na gaba ɗaya 'yan ƙasar Nijar, san da cewa bori guda ne ake wa tsagi.
Na.
Wannan ƙasar tamu ta Nijar ita ɗaya ce gare mu, kuma ba wata ƙasa ba ce ta wani ya yi wani ko kuma wasu su suka fara zamanta ko kuma menene da saura. Kawai tun da aka ce kai ɗan Nijar ne, ɗan Nijar na ɗaya. Na biyu, shugaban ƙasa ɗaya ake yi, ba wai gungu ba ne ake cewa su duka ne shugaban ƙasa. Tunda a yau wannan tahiyar da ake, in aka ce komi ya yi kyau, ce za a yi mu duka ne ko su duka ne. Amma aka ce abu ya lalace, ce za a yi a lokacin da General Tchiani ya yi mulki.
Haka za a ce.
Kuma na biyu, duk wanda yake cewa yana son zauren majalisa na CNSP gaba ɗaya, ya kamata a ce yana son Tchiani. Duk maganar da zai waɗi ya ce eh lalle in abu bai kamar bai dace bai kamata a hudo zagi ba. Akwai wanda suka ce ma ya kamata a huto a ƙona taya bisa kan wannan magana da janar ɗaya. To saboda Allah, ina za mu da ƙasar mu? Kamar su ne suke tahe da ƙasai, kamar su ne dai majalisa ta ƙasar su, kuma alhali ba wanda ya zaɓe su.
Kamar umarnin su za a riƙa bi,
Kamar umarnin su ne ala dole za a riƙa bi. Dan Allah ya sa a nan kamar garin Yamai nan ne yake da akwai yawan connection, akwai yawan yanar gizo-gizo, akwai yawan tele da sauransu. To in sauran jihohin suka yi haka nan, ƙasar ta zamna lafiya. Kuma a yayewa juna, a manci abin da aka yi baya. In ji wannan magana tashi, ni inda na gama magana ta yi babban tasiri da in aka ɗauki abin da jihar Damagaram ta rubutu bisa kan wannan zama na ƙasa gaba ɗaya, sai suka yi ai capital Damagaram ta fara zama a maida musu. To kaga in ba a mun ciyaye ai ce za su yi dole a maida musu, ko kuma a ɗauki minista minista da yawa a maida su. To kenan ya kamata wasu abubuwan dole ne sai an riƙa cewa an yahe, an manci. In ba haka nan ba, jin zakara zai tono wuƙayen kanshi. To shine nake sawata kamar bisa wannan magana da general ya yi, mutane kowa da kowa ya tsaya bakin bisa magana, kal ya ce haka yake magana, kai ya ƙara ruwa bisa kan magana har mu ga yanda Allah ya yi da
ƙara wani abu Na gode.
To shawarar da muka bai kamar harka ce ta ƙasa.
Na'am.
Shi dai shi da ya faɗi, ya ce harkar ƙasa ce, ba hawa abu ne, harkar ƙasa ce. Shine kamar yadda faɗi, kuma ya faɗi shi da harshen Hausa, ya faɗi shi da harshen Zabarmanci, da harshen Hillanci da sauran halussa, kuma duka za a tafiya don ma'anan nan ma na samu da sauran halussa. Ba wai da an faɗi waɗannan halussa a ga kamar waɗancan ma ya fi su, a'a. Duka abu guda ne wanda ya kamata nan wurin in ma an ka dibi kasawa kwamitin nan, nan ne ya yi abun nan. A ƙa'idar ta a tsaye da abu, ya kamata da a san yawan waɗannan halussa, sarakuna nawa ga kowane gari, nawa gare ka, sarki nawa gare ka, chef de canton nan mai gari nawa gare ka. Lokacin nan sai a sa masa oke har a ƙare su. Lokacin nan a ce to gashi wanda an ka ɗauka, amma ku duka duk ɗaya kuke. Amma a ƙa'ida haka, amma duka wannan babu laifi, tun da dama ya shi ƴan Nijar bisa ga addinin su da komin su ba shi da wata matsala. Mu abin da muke buƙata, ƴan Nijar su tidda tunanin wallahi wani zai zakwa gyara musu ƙasa. Kuma wallahi in sun kai rashin arzikin cewa zalumin mutum ya kubuce musu, wallahi malam kuna tabbatar da akwai daddakakin mutane ƙasar da mun sani. Wallahi akwai wanda ko tsaye gaban Faransa sample ba ma shugaban ƙasa bai magana. To ka gani an samu ba shi an koya an koya abu, duk wanda sun ka zo sun ka dawo bisa ga ka'ida. Ba mu ya ce mu ce ba mu tafiya da mutane a duniyar da ake yanzu, ba ta ma yiwuwa ne. To mu abin da muke so ƴan Nijar su ɗauki junan su bisa ga cewa abu guda ne. Babu wanda ke wani kamar da kai juwan gari ya faɗi.
Na gode.
Cikin kundin tsarin mulkin Nijar haka ka'ida ta aiki.
Na gode.
Yawa.
Kana son ka kawo second ɗaya?
Shawara, ai wato cikin second ɗaya, shawarar zan ba su gaggauta duba wannan takardun.
Shawarwarin da aka yi musu.
In akwai na banza su watsa su.
Shi ke.
Ɗauki abin da zai yi gyara
A ci aikin ƙasa.
In akwai takardu da shawarar banza, in ma wa ya ba da ta, in ma wa ya shirya ta takardun, in ma wa ya rubuta ta, su yi watsi da ita. Su komo, a'a, mene zai ma ƙasar mai kyau, Menene zai sa ƙasar mu ta fita daga hannun muke ciki?
Masha Allah.
Eh, ba wani kurce-kurcen banza.
Mun gode malamai. A nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawara na wannan makon. Sannan kuma kun ji akan maudu'in da muka tattauna akan watan furucin shugaban ƙasa wanda ya bar baya da ƙura, wanda mutane suka yi ta bashi fassara kala-kala, wanda kuma idan aka tai aka diba ba abin da yake nufi shine su suke fassara abin ba. Muna fata dai wato a samu haɗin kan 'yan ƙasa da kuma wato yafe wa juna, a manta kuma abin da ya faru a baya. Mu ma mun maimaita kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi. A madadin duka abokana aikin da suka dafa mu gabatar da shirin, insha Allah wannan shirin za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na rana. Sannan kuma na sanar da masu kallon wannan talabijin, insha Allah daga ranar gobe 19 ga wannan watan da muke ciki na Ramadan, wannan kafa za ta fara gabatar da waton musabaka ta Alkur'ani mai tsarki, wanda kuma da dama daga cikin malamai sun rubuta, ɗalibai sun rubuta sunansu, wanda kuma shirin zai ta yi har zuwa ranar 27 ga wannan watan. Da fatan Allah ya ba yara nasara ya kuma ƙara buɗa musu kwakwalwarsu su ci gaba da waton fahimtar Alkur'ani mai tsarki. Assalamu alaikum, sai an jima.